Al'amuran rayuwa akwai darussa da yawa. Akwai ranar da za ka fita nema, inda ka kasa ka tsaran kake sa ran samu, sai ga ba nan ka samu. Inda baka sa ran ba, sai ka ga an dan ma blessing, an dan ma one love. Inda kake ta ganin cewa a nan man yake, ka gan shi him, ko ka gan shi ya sa gesna tana kyalli, kana ta dan wani abun ga, sai ka ga mai jallabiyar da ka rena shi zai ce maka. Kama a masallacin nan ya faru da wani ustazu, yana na cikin masallacin nan, shi yana nan ma ya san magana. Wani bako ya zo wurina haka bayan magrib haka, mun dan gaisa. Wai shi yana mai kallon haka dan almajiri almajiri ne. Mun gama gaisawa haka zai fita, ya kira shi, "Malam, bismillah." Shi wai a ran shi sai ke jin, to wannan bakon malam ɗin, shi bai sa ran cewa zan dan iya mai alheri, saboda ya fahimci kamar wai shi ma yanda yake kallon shi ma mabukaci ne. Sai ya ja shi gefe, sai ya dan sunna shi, kuma ya ji daɗi, sai zai ke faɗa wa malam, kaga bakon nan naka ba. To hala wataƙila shi ya ga wanda yake ganin kamar shi ne mai man. To amma kuma shi Allah yanda yake abin shi daban ne. Wataƙila kwangilar da kake ganin a ita ce za ka canza motoci, sai ya zama baƙin cikinka a cikinta yake. Wanda kake ganin kamar ita ce baka damu da itan ba, a cikin rufin asirinka yake. Shi yasa kullum addu'a tana da muhimmanci. Mu zahirin muke kallo, amma cikin fa shi Allah ya sani.